Barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Sarki Allah wanda ya bamu aron rai muka kasance tare da ku a wannan sati cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri a daidai wannan lokaci, Bilkisu Abubakar Sambo, sai malamar mu Malama Juwairiya Usman Suleiman wanda muke kasancewa tare da ita a kowanne sati. Malama, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam. Masu kallo, muna godiya da yadda kuke bin wannan shiri da kuma irin tambayoyi da kuke aikowa domin ku muke yi, kuma mun gode da yaba wanda kuke yi. A wannan sati muna so mu yi wata menene zan ce a cikin masu kallon mu wani tambayar mu inda muka samu matashi wanda ya tattaki ya zo domin neman ƙarin bayani akan wani abin da ya rufe mishi, ya shiga mishi duhu, wanda kuma muka ga to ya kamata mu shigo da wannan tambaya tashi cikin wannan fili namu, wato na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, tunda abu ne na al'umma kuma zai taimaka sosai.
Tambayoyi. Duhu.
Domin na ji daɗin shawarwarin da ita malama ta ba wannan yaro, sai na ga to ai kuma masu kallon mu ya kamata kuma ku ji wannan tambaya, ko Allah Ubangiji zai sa zai amfane mu. Malama, kamar yadda na faɗa, shi dai wannan matashi ya tambaye ki, yake ce miki yana da haddan Alkur'ani, amma cikin ikon Allah sai yana zubewa.
Na. Haddan Kur'ani. Sai ya zube.
Kuma kamar yawancin dai na lura akwai irin wannan, zaki ga mutum ya haddace Alkur'ani amma kuma lokaci kalilan sai yana tafiya, sai ki ji mutane ma sai su ce wai ai karatun Alkur'ani kamar yare ne, idan ka zo baka yin shi sai ka neme shi ka rasa.
Sai kuma.
Malama, ya abin yake ne?
To alhamdulillah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Na'am.
May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah alladhi khalaqal insana wa lamul bayan wa zayyanahu bil aqli wal lisani an sa'iril haywan. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Yan uwana masu kallon mu a wannan gidan talabijin mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙe gidan kowa. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda tambaya ya zo, ai mun tambaya ne, yaro ne kamar yadda Hajja Bilki ta faɗa, ya zo ya yi tambaya ga matsalarsa, ya nuna damuwa ƙwarai da gaske, kuma sai ta ce to tunda haka ne mu yi saboda mutane da yawa watakila suna da wayannan matsalolin da dama.
Haka. Za su amfana haka.
Da farko dai abin da ya kamata mu sani shine mu san menene Alkur'anin tukunna.
Haka.
Alkur'ani littafi ne na musamman, littafi ne na musamman wanda aka saukar wa annabi na musamman, a dare na musamman, a wata na musamman, wa mala'ika wanda ya fito ya sauko da Kur'ani kuma aka ba wa mala'ika na musamman, shugaban mala'iku shi ya kawo shi.
Sosai mai daraja. Haka. Amma. Haka. Sama haka. Masha Allah.
Wanda ya kamata mu sani cewa magana ce a cikin Alkur'ani daga Rabbal Izzati, daga Rabbal Izzati.
Zati.
To wannan ya nuna mana cewa ba abun wasa ba ne Alkur'ani mai girma, wannan ya kamata mu san shi.
Sosai kuwa.
Kuma izu 60 shine a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan Alkur'ani mai girma tunda littafi ne na musamman da shi muke sallah, littafi ne wanda akwai kariya a ciki gabas da kudu yamma da arewa.
Haka. Arewa.
Ayoyinta kariya ne, kana samun nutsuwa da ita.
Haka.
Kamar inda Allah ya ce ala bi zikrillahi tadma innal qulub, shin ba da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa ba? Matukar kana karatun Qur'ani kana jin wani annashuwa, abubuwa da dama suna bibiyar ka. Sannan kariya ce, yana kare mutum daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko duk wani sharri da kika sani Qur'ani yana kare mutum daga cikinsa.
Haka. Na'am.
Sannan in an ce mutum ya haddace Qur'ani, yana da wani matsayi na daban, yana da wani matsayi, yana da wani kima na daban a rayuwarsa.
Sosai. Haka.
To wannan matsayi da kima na daban da wannan bayan Allah yake da shi ko bayar Allah take da shi, in ta haddace Qur'ani ko ya haddace Qur'ani, ranar gobe kiyama iyayensa ma ana sa musu wani kambu da wani kamar alkyabba mu ce, a sa musu wani kamar crown, a sa musu crown, iyayen ma kenan, ballantana kuma 'ya'yan.
Haka. Kuma wanda ya haddace.
Mu sani cewa shi aljanna, yadda misali kika zo kika karanta kaman kika karanta izu ɗaya, za a ɗaura ki izu ɗaya, wanda ya karanta izu biyu ya haura izu biyu, wanda ya karanta izu, wanda ya karanta 60, haka ke matsayin ka yake karuwa, yake karuwa, yake karuwa.
Haka. Haka.
Mu duba kenan. To idan ku haka ne, ya kamata masu kallo da mu da muke zaune a nan, Alkur'ani mai girma ba abun yarwa ba ne.
Haka.
Abun kunya Ne yau a ce mu tashi a gaban Rabbal Izzati, Ubangijin da ya hallace mu, a ce yau ba mu haddace Alkur'ani ba ko kuma ba mu yi karatun Alkur'ani mun kai wani ko tartil, a ce da in kika buɗe Kur'ani zaki karanta.
Za ki iya Karanta.
Sa'an nan ki nema yadda za a miki fassara, ki san me kike karantawa, ya fi nutsuwa. Inda kika karanta wannan ya fi. Yau in aka ce miki yau kina da digiri ɗaya, biyu ko uku, wallahi ya ki fi duniya faqat, a duniya ne kawai wannan.
A dai zai ƙare sosai.
Idan kika je gaban Allah subhanahu wa ta'ala, yaran da yake cikin Alkur'ani mai girma na Larabci shi ake a gaban Allah.
Haka ne.
Shi yake, babu mala'ikan da zai zo ya miki yaren garin ku. Wannan yare a duniya ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Allah ya ce li ta'rafu, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Babu ruwan Allah da yare, babu ruwan shi. Allah subhanahu wataala ya halicce ku daga yare daban, nation daban-daban, ku fahimci juna lungu lungu, kowa ya fahimci juna, Yarbawa su fahimci Yarbanci, Hausa su fahimci Hausa, waye waye. Amma babu ruwan Allah da yaren Larabci, Fulani, waye. Wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah.
Haka ne.
To in dai ko wanda ya fi tsoron Allah ne, abin da ya sa za mu mai da hankali akai shine na farko, ba za ka taɓa samun Ƙur'anin ka ya zauna ba sai ka tsarkake niyya.
Sai zuciya mai kyau.
Mutum ya zamanto yana tsarkake niyya a duk aiki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya.
Niyyatu.
Matukar kina tsarkake niyya, ina tsarkake niyya, shi wanda yake karatun Qur'ani ya tsarkake niyyarsa, ya yi tabbatar da cewa Allah na roƙe ka wannan Qur'ani, Allah ka sa ya zame min mai ceto ya rabbal izzati, yawwa Allah ka sa ya zame min inuwa ranar da babu wani inuwa ya rabbal izzati, Allah ka sa ya zame min hanyar tsira da ni da iyayena da ma al'umma musulmi.
Ceto.
Ya yi roƙo a kansa, sa'an nan ya bi matakai da ya kamata ya yi wannan karatun Alkur'ani, to cikin iko Allah zai samu fita. To niyya ce ta farko. Kin san abin da yasa na ce miki niyya? Yanzu so tarin yawa yara suna haddace Qur'ani ba dan niyyan Qur'ani ta zai mai musu hanyar tsira ba, saboda kin ji yar gidan wacce ta haddace Qur'ani, ana so a zo a yi yayi.
Kawai don a ce,
Shi yasa zaki samu idan malaman maka har yanzu a makarantu na Islamiyya har ana ba malamai bribe, a ba su bribe, a je kawai a zo wai ta an yi hadda, sai a zo a yi sauka, a zo bayan an yi sauka sai a zo a ce za a yi yaye.
sosai, sosai. Wannan haka yake malama sosai.
Ba su iya komai ba, ba su iya komai ba, ba su iya komai, ki faɗa ki sake faɗa, ba su iya komai ba.
Don kawai haka ne kam. Makaranta su yi don tallata kansu, iyaye su ma a ce 'ya'yansu.
Yawa idan malami yana jin kina ji suna class misali su 20, suna class su 20, sai aka samu a cikin class ɗin su na su 20 an samu guda 10 wanda suka yi haddan Qur'ani mai kyau. In dai haddan dan Allah ake yin sa, in an ce su yi rubuce, ina ga ba faɗuwa banza ban, tunda za a riga bitan ta ne, kuma dukkan harfa na Janab sallallahu alaihi ana baka lada. In ko za a baka lada, ina ganin bitan Qur'ani ba zai taba zama ya zube ya lalace ba haka kawai.
Gaskiya kam.
Saboda haka abin da za ka yi alfahari ne da shi, ba wai ka riƙa zuwa ka kana cewa to ai an yaye su wannan ba ai wasu yara har su kai kara gida wajen su kai malaman gida a zo ya za a yi su wacce su yi yaye su sauka, wayannan su ba su yi ba, ya zo ya zama tashin hankali.
Sai sauka haka ne. Haka ne.
To kin ga wannan ba don Allah ake karatun ba, dama ana yi ne don show up, ana yi ne don show up.
Haka.
In kuma ana yin don show up ne, ya kuma zama damuwa kenan. So don show up ne wannan. So shi yasa ne na farko a tsarkake niyya, ka san kayi niyya ne don tsoron Allah, saboda ya zama karatu ne kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina ya'lamun, shin wanda suka yi sani da wanda ba su sani ba su taba zama daidai ba har abada, ko ba? To wannan shine.
Haka ne.
Na biyu kuma mutum ya sa ya addu'a kamar yadda faɗa da farko, da kuma yawan bita. A zamanto ana sawa addu'a duk lokacin da za ka yi addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairi a kwakwalwanka, ya ƙara maka kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin ji, kaifin gani da basira. Allah ya ƙara maka wannan. Kana ta addu'a, rabbi zidni ilman nafi'an, rabbi zidni ilman nafi'an, rabbi zidni ilman nafi'an. Mutum ya riƙa yawaita wannan, yana faɗa cikin ikon Allah da rahmatsa kudurarsa, in Allah ya yarda mutum zai samu mafita.
Haka.
Sannan na uku shine da yawaita istighfari don nisantan abubuwan da Allah ba ya hana. Muna ganewa? So tarin yawa zaki ga wasu wai sun je sun haddace Qur'ani ko suna haddan Qur'ani, amma kullum 24/7 da headphone suna jin waƙa.
Suna jin kaɗe-kaɗe.
Zaki ga a waya za su kalla blue film. Haka ne?
Oh Allah.
Zaki samu fina-finan banza na batsa na waye suna nan. Zaki ga wani za a ce miki mahaddacin Alkur'ani ne, zaki zo ga halayensa da yake ba daidai ba. Yanzu kamar of recent bana manta an taɓa yin wani program a wani wuri hakan nan, an invite ya program ɗin. Program ne na matasa. Wani abu ya faru. Wallahi aka nemo wasu masu shaye-shaye hakan na yara ne masu shaye-shaye, mahaddatan Kur'ani ne. Da aka ɗebo su aka kawo su wa'annan yaran, sai aka ce ɗayan yayi ya zo yayi karatu, sai da suka zaga baya tukuna, suka ɗan bubbusa, suka ɗan bubbusa tukunna, ana kallon su, domin daman aim ɗin kenan wannan program ɗin saboda su ne. Aka je aka nemo su, wannan da ya je gama busa ya gama busa sai ya dawo, sai ɗayan aka ce karatun Kur'ani, sai ya ce a'a, wancan haddansa ya fi nawa. Sai da ya tangal tangal ya baya ya gaba, Sai ta da karatun Kur'ani. Idan kika ji wurin nan, ɗaya ɗaya ne ba su yi kuka ba.
Allahu akbar.
Ɗaya ɗaya ne ba su yi ba. Dalili kuma da ya faru shine yaron maraya ne. Yaron maraya ne. Idan kin lura ɗazun last previous week mun yi magana akan balaga. Wannan balagan da muka yi magana akai akan cin abinci, to akan abinci ne dirmiyar da shi da wannan. Abinci ne dirmiyar da shi because yana neman abin da zai ci.
Da zai ci.
Su kuma 'yan uwan baban sun kirke shi, so duk inda ya samu abinci zai je ci.
Zai ci.
Daga nan ya faɗa hannun mashaya.
Allahu akbar.
To kin ga irin wannan, kin ga abin da ya same shi kenan. So kin ga mutum zai rige yawaita istighfari, cikin ikon Allah watakila da ya kaskanta da kanshi ya nemi aiki yana yi ma, ko tura wheelbarrow ko wani abu, Allah zai fito masa da mafita.
Allah sarki.
Ka ba wa Allah zaɓi, cikin ikon Allah da rahmatsa wasu jarabawan su mai daɗi ne, wani mara daɗi ne.
Haka ne.
Wannan shine. Sannan misali yanzu kamar akwai Imam Shafi'i, yana da photographic memory. Photographic memory shine misali Imam Shafi'i idan yana karanta takarda, in ya buɗe nan, in ya buɗe nan yana karanta, dole sai ya rufe nan. Idan baka zai haddace su, zai hada, zai haddace su.
Zai haɗa su.
In yana karanta nan sai ya zo wata na kawai sai ya zo karatu baya haddasa, ta yi masa, tana ta masa tangarɗa, tana ta masa tangarɗa. Shikenan yau sai malamin sai ya ce masa, ilimi haske ne, ilimi haske ne. Dalili ya tambaye shi yayi wani abu ne, ashe wata mata ta zo wucewa, sai zani ya ɗage mata haka, sai ya kalla sharaɓanta, ganin sharaɓanta kawai haddasa ta fara tangarɗa.
Ikon Allah.
Ki duba magabata, ki dubi magabata, ta fara tangarɗa.
Ikon Allah.
Yau a TV za ka kalla ba daidai ba, a waya ka kalla ba daidai ba, kallon ma da aka ce ka yi na ibada ka kalla so ɗaya ka kau da kai, sai kai wannan tana da body tana, sai ma ka taɓa ɗan uwanka ma zo ka gani, zo ka gani.
Shi ma zo ka gani.
Shi ƙwaƙwalwa ilimi haske ne, ba a haɗa shi da barkate. Musamman ilimi na addini ba a haɗa shi da barkate, dole ka yi focusing. Yanzu misali da na san School of Nursing then lokacin su abin da suke ma shine idan har kana kai kina da aure ma sai su ce ma ba za ka aihu ba. Wannan kenan, sai su ce ma ba za ka aihu ba saboda suna ganin kaman in kika zo kika aihu hankali zai rabu, ba za ki waye ba, za ki waye ba.
Ba za ki nutsu ba.
Banda yanzu da aka zo sai ki deferring, yanzu kan ana iya deferring courses din, to amma da haka ake yi, da haka ake. To mu duba balantana ilimi na addini, zaka zo ne kana neman haske a gaban Rabbal Izzati kuma kana hada shi da wani abu, ba zai ba, dole sai an gyara wannan.
Yanzu.
Sannan abin da ya biyo baya shine haƙuri da juriya. Haƙuri da juriya.
Gaskiya.
Dole mutum ya zamanto yana zamanto mai haƙuri da juriya a cikin lamarinsa. Ba za ka zo ka zama kawai misali kuna aji kuna karatu, wani ya ɗan wuce ka ko ya wuce ki, sai ki fara ɗaɗɗaga murya, kaza kaza, ai ba su iya ba, a ba su yi kaza ba, ai ba su yi kaza ba, su yi kaza ba. To wannan tashin hankali ne. Sannan duk wanda aka ce masa magana na ilimi, to dole mutum sai ya zamanto mai juriya.
Gaskiya kam ba haka ba.
Dole sai ka zamanto mai juriya a da rayuwar nan karkab ma, idan baka hada da juriya da haƙuri ba, ba inda mutum zai kai.
Gaskiya. Za ka ga kana da multiple choices, to kuma baka natsu ka yi haddan ba sai ka ga.
Multiple choices. Haka ne. To kuma yana da kyau gaskiyan al'amari ma bawa iyaye shawara. Iyaye kin gani yawanci idan yara suka fara karatu a gida, zaki gani suna primary school da junior secondary school, wasu to har secondary SS level na secondary school, zaki ga za su dinga zuwa hadda, suna zuwa islamiyya, suna zuwa waye, suna karatu. Amma at the end of the day idan kika ga suna zuwa wannan karatun, sai kiga kuma abin da yake gaban su kuma daban ne.
Abubuwan da yawa.
Can ana kai su jami'a sai su zubar. Very few ake samu wanda in dai ɗanki bai haddace Kur'ani a wannan yanayi ba, to idan ya je jami'a kuma zubarwa ake, because abin da yake gabansa wani ba zai sani cewa to yanzu lokacin karatu ne bara a yi sai ki ga wata yarinya tana jami'a ko yaro yana jami'a yana da izu 30, izu 40.
Haka ne. Wanda suke ɗaurewa. Haka ne.
Da Allah wannan karatun yasa kai karatun da yake son bita da waye da waye ka zo ba a yi, dole ya zube mana.
Dole zai zube.
Dole ya zube. To kin ga wayannan su ne dole su zube. Maimakon wata rana ka samu lokaci ko ki samu lokaci, abin da ka samu ka karanta a riƙa bibiya, a riƙa bibiya domin a samu abin da zai amfanar, ba yi ake yi ba, sai a sake layi a kama wani abu daban. To wayannan su ne ma matsalolin. Sa'annan ware lokaci don yin muraja'a, a samu lokaci don yin muraja'a, tabbas a soke samu lokaci, ka samu kuma serious students ɗin wanda za su taya ka a yi muraja'a tare.
Tare.
Ba wai kawai ka zauna kai kaɗai kana ta wasa ba. Misali ko a dinga musaffa, a yi musaffa tsakanin yan uwa, ko kuma ka kawo wata rana tunda Kur'ani ne ka yawaita muraja'a sa, sa'an nan kana tawassuli da abin da ka karanta, kai ta karatun Kur'ani, kana wa iyayenka addu'a, misali suna da rai ko ba su da rai a musu addu'a, yi wa al'umma musulmi addu'a, masifu bala'in da muka shiga ciki kana addu'a kai cikin ikon Allah za a samu fita.
Musaffa. Addu'a.
Amma dai idan muka zo muka ce yau halin da ake ciki kawai zaka zo don za ka haddace Kur'ani, an zo an tara ku kawai a cikin makaranta, misali an tara ku a cikin makaranta, kin haddace Kur'ani, ta haddace Kur'ani, an zo ba an tantance ba, an ce to a zo a ja a karanta Bakara, an karanta, an zo an kawo abin sadaka an yi, sai.
An jima a zo a ce ga wuri kaza ki zo, kuma in lokacin da ga wuri kaza karanta, ki zo ki gagara karanta, ko kuma daga an ce kin karanta Alkur'ani, kin haddace Alkur'ani, sai ya zame miki lokacin bacci, sai ki ji, ko kuma a'a, kin yi karatun Kur'ani ne kawai don competition.
Haka.
Duk lokacin za a je competition za ki karatun Kur'ani, amma bayan competition kin zubar, sai ran da wani competition ya tashi ki karanta, akwai matsala.
Sosai. Kin zo.
Ba abun ma wallahi wani abun mamaki da ya faru, akwai wanda suke competition din karatun Kur'ani, sai sun zo ma sai sun yi wani abu kamar tsafi tsafi kafin su shiga competition.
Ikon Allah.
Abin tsoro, abin mamaki.
A'a.
To haka ne.
Wa Kur'ani.
Kuma kin san wasu za su karanta Kur'ani, misali yanzu, misali let me just tell you, kamar ana ce ana haddace Kur'ani, ba na manta ko wani malami da ya ba da labarin wani, ya ce ya zo ya same shi yana da matsala.
Mm.
Ya ce ya zo ya same shi, da ya zo ya same shi sai ya ce masa bai san yadda zai ba, yana ta kuka. Ya ce bai san yadda zai ba. Ya ce mahaddacin Alkur'ani ne, amma sai wani ɗan siyasa ya dinga zuwa yana bashi kuɗi, yana bashi kuɗi, yana bashi kuɗi, yana bashi kuɗi, har ya rinjaye shi ya yi luwaɗi da shi.
Mm. Inna lillahi.
Da ya luwaɗi da shi, can bokan nasa sai ya gaya masa, yanzu abin ya zama ya ci gaba, ka ɗauke shi ku tafi Saudiya, yana fuskantar Ka'aba, ka yi luwaɗi da shi. Ya ɗauke shi kai shi Zamzam Hotel.
Hasbunallah.
Zamzam Hotel ya kallon Ka'aba direct daga Zamzam. Haka ya juya baya, wai ya riƙa karatu, yana karanta ko ayatul kursi ko menene, yana shi kuma yana luwaɗi da shi. To kin ga irin wannan haddar. Yaushe zaka haɗa haddan Qur'ani, littafi na musamman da aka saukar wa annabi na musamman, a dare na musamman, a wata na musamman, ka zo ka ɗauka ka ce kuma wani zai je ya ɓata maka lokaci?
Inna lillahi. Wallahi yanzu wasu ake ga suna tsibbu suna waye da Alkur'ani sosai.
Shi wannan kuma aka ce wanda ya haddace Alkur'ani, hadisi ya zo akan wanda ya haddace Alkur'ani mutane 70 yake ceta daga danginsu. Cikin ikon Allah, Allah zai baka ceton mutane 70.
Allahu akbar.
Ina ga rana za a zo dan wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba ya barka ka saki hanyar Allah, wanda tsararru ne, yan baiwa ne Allah subhanahu wataala yake sa su haddace Alkur'ani mai girma.
Wallahi malama. Sosai kuwa.
Wanda ya haddace Alkur'ani mai girma ba ƙaramin mutum ba ne, har a gaban Rabbal Izzati ba ƙaramin mutum ba ne.
Sosai.
Ya kamata ka san yaushe zaka bata lokaci ka haddace, ka yi karatun Alkur'ani mai girma kuma a zo a bata maka lokaci irin wannan, ba zai ba.
Mm.
Wasu za su karanci Alkur'ani ne su zo su zauna suna tsubbu da shi. To ya kamata mu sani karatun Alkur'ani ba business ba ne ba. Ba business ba ne ba. Ya kamata mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda aka saukar masa da Alkur'anin, ko duk duniya da shi muke koyi, shi aka saukar masa da Alkur'ani mai girma.
Sosai kuwa. Gaskiya wasu kan da yawa shi. Mm. Mm.
Amma dai kuma businessman ne, businessman ne. Mu sani cewa yana zuwa ya yi business ɗin awaki, ya yi business daga Makka zuwa Sham, ya je ya dawo ya yi waye, bai zauna haka bai ce so shi annabi ne na musamman ana saukar masa da wahayi ba zai nema ba.
Mm. Bari ya zo.
A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da aka zauna ko abinci ba a ci ba. Ba a ci ba. Nana Aisha ta ce wata 3 sun zauna a gidansa ba su ci abinci ba, sai dai dabino da ruwa suke ci a gidansa.
Mm. Suke ci. Haka ne kam.
Now a wannan yanayin shi ai annabi ne na musamman. Haka ne ko ba haka ba ne? Fiye halitta baɗaɗin Allah subhanahu wataala. Amma dai mu duba mu gani irin yanayin da ya shiga. Dan ka karanta Alkur'ani sai ka zauna kawai ka zama malamin tsubbu, a zauna ina darajar Alkur'ani a gaban ka fi sabilillah tsakanin da Allah.
Haka ne.
Ka zo a juya Kur'ani sama ko a juye ta ƙasa ana wani abu. Allah da kansa ya gaya mana Kur'ani waraka ce ga dukkan cututtuka.
Cututtuka.
Waraka ce ga dukkan cuta. Idan ko waraka ne ba sai ka mata kulumboto ba. Ba sai ka mata kulumboto. Me amfanin kulumboton da zaka yi wa Alkur'ani mai girma? A zo a'a ke da kike nan mace mace da kike bin wani a cewa an je wurin malam, a'a karanta wannan, a'a sake wannan, ko kuma dafa wannan ayan kaza kaza.
Mm.
Me kike yi baki karanta Alkur'ani ya zame miki warakan ba? Me kike yi?
Mm.
Kai me kake yi da baka karanta ya zame maka waraka ba?
Haka ne. Mm.
Sai ka nemi mahaddacin Alkur'ani saboda kawai a lalata. Yanzu fa lalacewa ta kai lalacewa. Akwai wani boka da ake zuwa a je a same shi in balki dan lalacewa, ce masa ake yi in aka tambaye, in ya ka zo wurin shi sai tambaye ki, sai ce miki kin yadda na fi Allah kenan. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ikon Allah, inna lillahi raji'un.
Sai ya tambaye wanda ya zo wurin shi tukunna, kin yadda na fi Allah ko ka yadda na fi Allah?
A'a.
Banda lalacewa ka ansa ka kafirta.
Ka kafirta fa.
Ka kafirta, ai clearly ai ka kafirta. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man ata arrafin aw kahina wa sahiran fasalahu an shay'in fasadaqahu, a ce lam taqabbalahu salata 40 yawman. Wani kaulan aka ce faqad kafara bima ja'a bihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Allah ba. Alaihi salam.
To ma ka je ka kama wannan gallafirin.
Sosai.
Kamar yadda nake gaya miki, wannan bukan ki duba dai ka karanci Alkur'ani mai girma, kuma Alkur'ani mai girma ya zame maka abun wasa.
Mm. Mm.
Kawai wannan boka ina gaya miki shi kuma in ka je wurinsa sai ya tabbata da ka kafirta, sai ya tabbata da ka kafirta.
Ikon Allah.
Ka ce tambayar ka zai yi, ka yarda na fi Allah ko kin yarda na fi Allah? Kina cewa ke ma kin sani ai. Bayan kin san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza menene man ata arrafun aw kahina wa sahiran Fasalahu an shay fasadaqahu, ya ce lam taqabbal lahu salata 40 yawman.
Kuma yanzu mutane na zuwa malama.
Nan kuma aka ce faqad kafara bima ja'a bihi nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallolin ki na kwanan 40 ba aka ba kin je kuma wannan bai ishe ka ba, makarrai kalle kai ce wai
Wallahi tallahi.
na fi Allah kenan, ta ina zai fi Allah? To wannan abubuwa ne kamata mu gyara idan har kana so ka tsira. Wayanda suke karatun Alkur'ani da yawa dama shi yasa da farko ne maganar niyya.
Haka.
Ba dan Allah ake yi ba, wasu ba dan Allah suke yi ba, sai su je su zauna, sai ki ji an ce malam wane ya sa babban riga ya haɗa wannan ga Qur'ani kan hadda tabbas akai, amma kulumboto yake yi da shi.
Wallahi da yawa kamala. Sosai.
Kulumboto. To da mun san cewa ga Qur'ani, ga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu bi da Qur'ani, tabbas ba za mu ga wannan kaucewan ba.
Alaihi wasallam. Haka ne.
Wannan kenan. Sannan ware lokaci don yin muraja'a tilawa, mutum ya riƙa muraja'a na Qur'ani kamar yadda na faɗa ɗazu. Sannan rage shagaltuwa da duniya, mutum ya rage shagaltuwa da duniya. Kar ka zo ka ce wai kana yau duk series ɗin nan kai Monday to Sunday kana gindin Arewa karkab kana nan, baka ware lokacin rayuwarka ba.
Kana gaban TV.
Sa'annan a rayuwa ka zo ka zauna, a'a ana party kai ne, ana waye kai ne, duk wani sharholiyan duniya kana nan. To gaskiya akwai matsala. To tabbas in dai har za a ci gaba da yin haka, to gaskiya akwai matsala.
Sosai.
Sannan sai wannan kuma ka ware lokacin karatu ya zame maka kamar wurdi. Wato kamar wurdi, misali in ka tashi da safe bayan sallan asuba, bayan sallah sa lokacin karatu. Idan da rana ka samu lokaci, sa lokacin karatu. La'asar sa lokacin karatu. Kana haka sai ki kana maimaita haddacin haddan Qur'ani nan da nan yana zuwa. In kika ɗauki Bakara ko ka raba shi gida uku ko huɗu ne misali, sallar safe kwana 5 ko kwana nawa ai. In kuma masu saurin karatu ne ma, ka ɗauki Bakara, wata za ta karanta kwana 2, wani zai karanta kwana 2, hakan nan wani kwana ɗaya ma zai yi bitan Bakara. Ka zo ka je ka kama hanya, ka zo ka tafi, ka je Al Imran, a'a ka je wa nan da nan ka zo ka gama, ko ba haka ba? Sannan kuma mai da makaranta su zama su ne mai da watan 'yan makaranta, watan ko kuma 'yan makaranta da kuke hadda da su, ko kuma abokananka ko ƙawayenki mahaddata, a mai da su waɗannan clique ɗin, a mai da su su zama su ne abokanan mutum, ba wai sharholiya ba. Da daɗi yau idan har ina da haddan Qur'ani, kina da haddan Qur'ani, ce an na ja na ja, ba kya ganin wayanda za su zana misali ko sallah za a yi a masallaci, liman idan yana limanci mai ilimi ake sa a bayan sa ai.
Eh, haka ne.
Haka ne ko? Mai ilimi ake sa a bayan liman, ba za a ɗauki wanda ba shi da ilimi a ce idan liman yayi kuskure ko kuma alwalarsa ta karye zai tafi, waye zai ja?
Bai a saka shi. Eh, na bayan shi.
In garabiti ne a baya, ai shikenan an shiga uku. Haka ne. Idan malamai suna tafsiri kina zaune, ai duk wanda da malamin da yake tafsiri mahaddaci ne zaki samu, wanda suke gefen sa, wanda suke bayan sa zaki samu mahaddata Alkur'ani ne.
Haka ne.
Idan yayi kuskure tun za su daga shi su gaya masa.
Za su ɗaga shi, haka ne.
To idan babu ya za a yi? Saboda haka kin ga wayannan su ne click din su. Idan kana abokanta da su, don lokacin da kai kuskure mutum zai tunatar da kai Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan yin sallah na farilla kuma dama da karatun Qur'ani kake karanta, dinga cizgowa a cikin karatun Qur'ani da kai kana da shi. Sannan sallar nafila da kuma qiyamul laili, mutum ya riƙa karatu. In ka tada qiyamul laili lokaci ne ta muraja'a mai daɗi sosai, mutum ya tada muraja'a kuma yana yi a wannan lokacin. Sannan lazimta da ɗabi'u da shiga irin kuma na mahaddata Alkur'ani. Idan baki manta ba, Annabi sallallahu alaihi da aka tambayi Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, game da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ce Alkur'ani.
Sosai.
So Alkur'ani yana nuna maka tarbiyya ne daga saman har ƙasa. Mahaddacin Kur'ani an gansa, tarbiyyarsa, yanayinsa, mu'amalarsa daban ne kamar na mahaddata Alkur'ani ne. Yawwa, ba wai kawai a zuwa ce eh ka haddace Alkur'ani kawai gravity an jima zuwa ganku a party ko kana DJ, a ganka DJ wai kana nan ana party ana rawa kana nan, sai dai a zuwa ce la wancan DJ fa mahaddacin Alkur'ani, ina rananta?
Haka ne? Mahaddacin Alkur'ani sosai kuwa.
Ina rananta? Duk sana'an da suke nan a matsayinka wanda Allah ya subhanahu wataala ya maka baiwa, duk sana'a babu sai DJ, sai DJ.
Haka ne?
Tsakani da Allah, ka je ka zauna ana alfasha ana waye a wurin, duk kana kallo a riƙe runguma mata, kai kana sake musu sauti ana rawa, fi sabilillahi, ina rananta?
Gaskiya.
Ai babu rananta.
Ina kuwa.
Tsakanin da Allah mu ji tsoron Allah.
Babu kam.
Wannan shine. Sannan kuma za a iya zauna misali in an samu matsaloli a karanta Alkur'ani a yi tawassuli da shi. Sannan a karanta tarihin makaranta Alkur'ani domin koyi da su. Ba za ka zauna ba, ka zauna yanzu kana dubawa, a wayannan sun haddace Qur'ani a shekara nawa, ya suka yi kaza, ya suka yi kaza, sannan ka san a san me ake ciki. Kar mutum kawai zo ya zauna dan ya ce wai a'a ya haddace Qur'ani kuma ba zai dinga neman tarihin magabata ba.
Tarihi.
Dole ya neman tarihin magabata. Kamar akwai wani bawan Allah bana manta da mamansa ta baban ya zo ya tafi, ya ce zai tafi jihadi, ya ce zai je jihadi, ya bar maman. Da ya bar maman shikenan sai tana da ciki lokacin.
Da ya barta, bayan ya zo ya tafi ya barta dukiya duka ya bar mata, sai ya tafi. Bayan ya zo ya tafi, tana zaune tana zaune, da ta haifa yaron bata ci kuɗin da ya bar mata ba. Sai ta ɗauki yaro, in ta ga ana in wannan mahaddacin Alkur'ani, ya ta ɗauki yaro ta je ta kai shi, sai ya haddace Qur'ani, ta ɗauka ta kai shi wurin mai fikihu. Daga mai fikihu ta ɗauka ta kai wanda mai hadisai, ta ɗauka ta kai ta kai, haka ta dinga zaga da yaron ta, ta zaga nan, ta zaga nan, ta zaga nan, ta zaga nan, cikin ikon Allah. Sai da ya zama hamshagin malami. A kwana a tashi wata rana, Raqiba bin Faruk ko mai sunan shi ne wannan sunan ne.
Masha Allah.
To lokacin da zai zo ya dawo, baban ya zo ya dawo. Yana dawowa sai ya zo ya shiga gida. Yana shiga gida sai yaron ya ce masa, ya za ka shigo wannan gida ba sallama? Ya ce gidanka ko gidana, gidanka ko gidana. Sai ya ce a sa jarin da aka sai maman ta fito. Tana fitowa da ganin shi ta yi murna ta rungume shi. A bai mutu bai mutu ba. Shi ko suka tafi. Da safe yaron shi ya riga shi tafiya masallaci.
Shi zuwa masallaci.
Yana zuwa masallaci sai shi kuma ya zo ya sallah, sai ga an yi da'ira an zagaye yaron. Yana ga an yi da'ira an zagaye yaron, sai ya daga ido sai tambayi wani, sai ce da Allah ni kan waye wannan? Sai ce masa amma kai bako ne a gari. Sai ce eh tabbas. Sai ce wannan shine Rabi'a bin Faruk. Ce ai wannan shine Rabi'a bin Faruk sunansa, Rabi'a bin Faruk, Rabi'a bin Faruk sunansa. Sai ce to wannan shine ai Rabi'a. Sai ya farin ciki domin ɗansa ne. Da yanzu da a duniya yanzu ne ya bar miki kuɗi yake zo na ki shiga sharholiya, ke ne gida, ke ne gwalagwalai.
Allahu akbar. Shi kenan fa.
Waɗannan ƴaƴa namu su ne jari. Waɗannan ƴaƴa namu su ne jari. Ba kya ganin tsoffi yanzu a shekara 80 ki ga wata ta haddace Qur'ani? It's not too late.
Sosai kuwa.
Masu kallo da sauraro, mu sani cewa haddan Qur'ani wallahi bata yi latti ba. Kar mu tsaya mu gama sharholiya a duniya, Allah subhanahu wataala ya zo ya tsaye da mu muna tsalla tsalla gaban Rabbul Izzati. Mu sa Allah, mu sa bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai tsiratar da mu cikin ikon Allah.
Haka ne.
Idan muka zo muka ce yau mun kama sharholiyan duniya, muna ganin is late, muka discouraging din kawunan mu. Tsaffin nan da suke haddan Qur'ani, mu duba da yanda tsoho za mu ga ƙwaƙwalwa yana haka haka, amma dai a ga tsohuwa shekara 80 ta haddace Qur'ani, ai abin alfahari ne balki, abin alfahari ne.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Ballantana kana yarantanka, in za ki je ki karanta first degree, second degree, ki third degree, ana kiran ki doctor, ana kiran ka professor, ya kamata wannan kwakwalwan ya ɗauke alkur'ani a cikin sa. Ya kamata kana da ilimin addini, ba a zo garabiti a zo a ce yau an zo maganan addini babu, in an zo maganan karatun Qur'ani babu.
Sosai. Babu. Babu.
Wa iyazu billah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu alkhairi, Allah ya wa ƴaƴan mu albarka, ya mana baki ɗaya.
Amin. Amin ya Allah.
Na'am.
To alhamdulillahi, masu kallo da sauraronmu, mun zo kan iyakan wannan sati na wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Malama, Allah ya ƙara ilimi, Allah mai da ke gida lafiya. To ku ci gaba da kallon mu a tasha na Sunna TV, ku ci gaba da bibiyan mu a YouTube channel, ku rinka tura comment ɗinku, muna kallo kuma muna ɗaukan abin da shawarwarin da kuke ba mu. Sai idan Allah ya kai mu wani sati za mu sake dawowa da wani sabon shiri. Ni wanda nake jagoranta wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo.